ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شاءكو جمادى الأولى shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 7 ga watan 12 shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna cikin babi na 13, shine Kitabul Gasbi. Za mu tashi babi na 6, babul luqudati. Haka ne? Wa fihi arba'atu dawabida. Yau za mu tashi babul luquda, babun tsintuwa kenan. Babul luqudati, babun tsintuwa. Al-luqudati, al-luqudatu ma'anar luquda lughatan a yaren Larabci ismun lima yulqatu, an ba da suna ne ga duk abin da aka tsinta. Duk abin da aka tsinta sunansa al-luquda. An gane shi kenan, mu ce tsintuwa. Wa shar'an, a shar'ance kuwa, hiya al-malu ad-da'i'u, ita ce dukiya da ta ɓace wa mai ita, an rabbihi mai ita, yaltaqiduhu ghayruhu, da waninsa ya tsinta. Dukiyar da ta ɓace wa mai ita, an gane, wani kuma ya tsinta, ita ake cewa alluqudatu a shari'a. Hukuncin luquda, alluqudatu tsuntuwa, mashru'atun, an sharanta ta, ya halatta in kaga abu ka ɗauka don ka alkinta wa ɗan uwanka. An gane asalin karatun gashi nan. Hadisin Zaid bin Khalid al-Juhani ne radiyallahu anhu qala, ya ce su'ila Rasulullahi, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama anil luqdati, al-luqdati zahabi aw al-wariqi, mai hukuncin tsuntuwar zinare ko azurfa. Faqala, sai Annabi ya ce a'rifu wikaha, tunda dai kuɗin kasanta ba maki a jaka ne, a lokacin jakunkuna suke zama, tunda abubuwa ne na karafuna, to kai ƙoƙari ka sanar da, an gane, madaurinta, wa ifasaha, da jakar ita kanta, ka ce na tsinci kuɗi, an gane ko, a cikin jaka yalwa, ya halatta ka faɗa ka ce yalwa, an gane ko, mai maɗauri, an gane ko, an ɗaure sun ma'ar, to kuɗin ne, adadin kuɗin kar ka faɗa. An gane da kyau, in mutum ya zo ya ce eh, tana da a jaka ce yalwa ɗin, maɗaurinta kaza, to nawa ne a ciki? Zinare ne. Zinaren nawa? Sai ce guda 1000. Kaga shikenan, aka tabbatar hakan ne, shikenan. Sun ma'arifaha sanatan, sannan suka yi ta cigiya shekara guda. Za mu gaya ma kaifiyar yadda ake cigiyar ma a nan karatun. Fa in lam ta'rif, in an ba a sami mai ita ba, shine fa in lam ta'rif, in ba a sami mai ita ba, kana ta cigiya shekara guda. Fastan fiqiha, Annabi ya ce ka iya ci, ka iya bayarwa, ka iya ciyar da ita, ka iya amfani da ita, amma fa wala takun wadi'atan indaka, lalle ta zama ajiya ce a wajenka. An gane, ka ajiye ta a wajenka, in kuma ci din za ka yi ma ko ka cinye, ta zamo wadi'atan indaka, ajiya ce a wajenka. Fa in ja ɗalibaha yawman min ad-dahri, idan mai ita ya zo duk daren dadewa mala, duk tsawon shekaru, to fa addaha ilaihi, ka bashi kayansa. Was'alahu, bawan Allah nan Zaid Yazid Zaid bin Khalid, an gane, Aljuhani, sai ya tambayi Annabi an dallatil ibli, mai hukuncin tsintuwar raƙumi. Raƙumi ne ya ɓata ya katsinta, mai hukuncinsa? Faƙala, sai Annabi ya ce malaka walaha, ina ruwanka da kuma tsintuwar raƙumi, ina ruwanka da ita? Da'aha, ka ƙyale, in ka ga raƙumi ya ɓace karɓi da shi kawai. Fa inna ma ha za'aha, domin takalminta yana tare da ita, wasiqa'aha, ruwan shanta yana tare da ita, duk raƙumi ya san inda zai je ya sha ruwa. Taridul ma'a, za ta yi gangare ruwa ta sha, wata kullu shajara, ta shiga jeji ta ci itatuwa, hatta ya ji da ha rabbuha, tana nan tana gararan ba har me ita ya ganta. To me kuma za ka kama ka kakabe ta, kakabe ta, ya ka sha wahala wajen lalubo mata ruwa, wanda su kansu sakin su suke su fita da su jeji su sha ruwa, su sha ainihin wato su ci itatuwa. Ka yi ka zo ka adana shi, ka kakabe shi a ɗakin ka, ka kakabe shi a gonarka, ka ce za ka rinka bai, karɓi da shi yana yau. Wasu alahu, ya tambaye shi ani shati, me hukuncin tsuntuwar kuma tumakai, dabbobi? Faƙala, sai Annabi ya ce khudha, wannan ka iya kamawa. Fa inna ma hiya laka, in baka sami mai ita ba ta zama taka.
Aw li akhika, ko dan uwanka ya zo ya samu. Aw lizibi, idan baka kama ba kura ta cinye. To kaji asalin inda aka halatta mana kenan, me aka halatta mana? Tsuntuwa kenan. An gane asalin inda aka halatta mana tsuntuwa kenan, ya halatta. Na koma sama. Wa fihi arba'atu dawabila, muka ce a cikin sa akwai ka'idodi guda huɗu. Wa fihi arba'atu dawabida, a cikin wannan babi akwai ka'idodi guda huɗu. Ad-dabid al-awwal, ka'ida ta farko, aqsamuha, kashe-kashen tsuntuwa salasatun uku ne. Kashi na farko, mala tatba'ahu himmatu awsadin nasi, abin da idan aka yar din, an gane, himmar matsakaitan mutane iri na irinka, waɗanda su ba za ka ce da su can wato masu kuɗi ba, kuma ba irin ainihin wato talakawa can na ƙarshe ba, su ake cewa ausa ɗin nasi, matsakaita mutane. Ina fatan an gane me ya faru. Ba za ka kira su, su ake cewa ausa ɗin matsakaitan mutane. To ausa ɗin nasi, matsakaita mutane, zuciyarsu ba za ta bi wannan abin da suka yara ba. To shine kashe na farko. To wannan abin in an yar, fa yumlaku, kawai mallakarsa ake, bila tarifin, ba a cigiya. Da abin da ka san himmar mutane, damuwar matsakaitan mutane, ba can masu kuɗi ba, ba kuma marasa matsakait na ƙarshe ba, wato talakawa ka san kala biyu ne, ko mutane ma kala uku ne gaba ɗaya: akwai masu kuɗi, akwai matsakaita, akwai kuma talakawa na ƙarshe. To ba talakawan na ƙarshe muke magana ba, matsakaitan mutane, abin nan da aka yar ba za su bi shi ba. An gane, wannan abin ba a cigiyarsa. Ina misali yanzu? Ban ji ba. To shikenan, kamar 1000 yanzu ba lallai ba ne iri na irin ka dan yayi da 1000 ta damuwa sai ya ganta. An gane, ausa ɗin nasu kenan. Amma nan ya kawo misali kamar gurasa. Yanzu aka yadda gurasa ƙwaya ɗaya malam, ko aka yadda karyayyar gurasa, ko dabino ɗaya ko dabino biyu, ɗan misalin nan da ya bayar kenan, ko sanda, ko kuma mutum ya yadda ɗan wani hankicinsa, ko ya yadda wata igiya. Da wannan ya kawo irin misalan abubuwan da ake amfani da su a da ko a Larabawa. Amma mu nan kamar 200 malam, har 500 ma. Kada ce 1000 yanzu kai malam gaji, kamar yanzu 200 su 500, ina fata an gane, su ɗan abubuwan da kayar irin kamar da malam ya ba da misali, su linsa haka, su wani abu dai wanda dai ba shi da muhimmanci. An gane, da wahala matsakaicin mutane ba kasan ba talaka can ba, da wahala ya ta bin wannan abin ya damu da sai ya mallaki kayansa, ya damu da ya sai in aka je yana cigiya ma ya ce haba da Allah ne, akan naira 200 za ka ringa cigiya? Mutane ma ya san makorafi da Allah, ana ganewa. To irin wannan in an yar da shi, an gane, ba a cigiya. Kamar irin naira 20 yanzu don ka ganta a hanya, naira 100, 200, ni ba na tsintuwar su ma. Eh, ni yanzu na ga 100, 200 ma, wani yaro da ke kira wance ya ka kai zo ka ɗauka, kawai ya tafi ya je ya amfana. An gane, ya yi kuɗin tara da shi. An gane, ban taɓa tsintuwar 500 ba ma kai, Allah ni ba na ɗauka. 200, 100, an gane, naira 10, naira 20, duk wannan ɗan adam ba zai ba. An gane ko? To idan na gani, abin da nake tsaya nake kira wani yaro in ce ka kai ga tsuntuwa can, shi kenan. To shi ake nufi a nan, kisimi na farko kenan. Wannan idan an tsince shi, yumlaku, sai ka sa a jihu kawai, bila tarifin, ba a tarifi. Kisimi na ɗaya kenan. Kisimi na biyu, sun kawo hujja da wannan hadisin Anas ne, shine hujjar wannan kisimi da ya ce marar nabiyu, annabi ya shige ne bi tamratin, sai ga dabino ƙwaya ɗaya. Kaga zuciyar mutane ba ta ba, amma in curin dabino ne dunkulalle, ai su abinci ne a wannan lokacin. Dabino ƙwaya ɗaya annabi ya shige fidda riƙin a hanya, sai annabi ya ce ba dan na tsoron kada ko ta sadaka ba ce, ya ce da na ɗauka na ci. Kaga bai ce zai ci giyarsa ba, amma me ya hana ya ɗauka? Kada ko na sadaka ne wani ya yi raɗin shi, kuma ka san baya cin sadaka. Annabi da shi da iyalan gidansa an hana su cin sadaka. To wannan shi ya nuna mana dabino ƙwaya ɗaya da mutum yayar.
Kai dabino yanzu ko ƙwaya biyar ne ma dan mutum ya yi ba zai ba, amma in dabino ne ka yadda shi rabin buhu ko buhu guda, malam, sai an yi cigiyarsa dan abinci ne mai kyau. A gane ko? Ga yanzu kenan sai mutum aka ce yayi tsuntuwar yanzu dawa kwano guda ko rabin kwano, malam, ba lalle na dan adam ya baya ba a wannan. Amma yanzu shinkafa kwano ɗaya an dan biyo baya, tana da dan daraja, ko ba haka ba ne? An dan biyo baya, tana da daraja. A da wallahi kwano ɗaya ba za a biyo baya ba. A yanzu ne dai nake ganin tana dan daraja, tana da wajen 1500. Ina fata an gane, lalle an biyo ana cigiya. Amma yanzu an bayar an yar da shinkafa gwangwani ɗaya, gwangwani biyu, ko taliya. Ai ita ma za a bi malam, 400 ce, ita ma za a bi malam. Misali na ke ma yanzu sai aka ce gwangwani ɗaya ne shinkafa aka yar, an gane, gwangwani biyu, gaskiya ausa ɗin nasu ba lalle wani yabu ba. Kuma har taliyan ma da ka faɗa, ƙwaya ɗaya don mutum ya yadda ita, wani ba lalle ne ya ta zaga yana bi ba, a ce sai ya sati yana bi yana cigiya. Da Allah ana ganewa malam, ausa ɗin nasu ba za su yi ba. Idan ka tsinta ba ya kai cigiya wa malam, ka je a dafe ba. Nau'i na biyu mu dora ko? Malam ya ce addawalu, an gane, irin batattun raƙuma su ake kira addawalu a nan. An gane, banda kakasa dabbobi a nan ma, irin raƙumi, irin ainihin wato doki, raƙumi, doki, su jaki, duk suna ɓangaren addawalu. Allati tamtani min sigarin sibai, irin waɗannan, irin waɗanda ƙananan asiba, dabbobi masu cin nama, ƙananan su ba za su iya hallaka su ba, ba za su iya kashe su ba. Yanzu kura, an gane, da wahala ta iya kashe raƙumi ita kadai, da wahala, sai dai sun yi taron dangi. An gane da kyau ko? An gane, kamar yanzu doki sai iya tattaka kura, ƙanana ne, amma idan kamar irin su zaki ne, wannan za su iya hallaka su. To irin waɗanda za su iya tsare kansu daga ƙananan waɗannan ƙwarukan, ƙananan waɗannan dabbobin, an gane, waɗanda masu cin nama za su iya kare kansu, su ne ake kiransu raƙumi da me da me da dawakai. Irin waɗannan ya harumu akhadhuha. Kaji nau'i na biyu kenan, haramun ne a tsinto su. Din da kaga raƙumi yana ta gararan ba, ka gane, kar ka ce a wannan raƙumin ya bace barin kama. Doki yana ta gararan ba, yana ta yawo, kar ka ce barin kama, rabu da shi, yana yawon sa, me shi zai gan shi. Haramun ne tsinto su. Ai an gane ko? Saboda me? Su waɗannan ko da a wajen gari za su fita suna yawo, ko da da kuraye a wajen garin, dan duk inda aka ce wajen gari ai ba a samun zaki, sai jeji can ƙarshe ake samun zaki. Ka ƙyale su da gararan masu, an gane, babu wata kura a nan ko irin kannukan dawa da za su iya hallaka su, za su iya kare kansu. Dan Allah ana ganewa, ba a tsinto su, ka ƙyale. Me sun yazo yana ta zagaye yana ta yawo, sai ya gansu ya kama. Na ɗaya kenan, na biyu kenan, nau'o'in tsintuwa na biyu kenan. Na uku, masu wa zalika, abinda yake ba wani raƙumi da doki ba, shine masu wa zalika min hayawanin, da dabbobi. An gane, wato kamar yanzu abin da ya shafi me, akuya kenan, kaza, su saniya, har saniya ta shiga nan, tunda baka jan ambace ta a can ba, tana cikin masu wa zalika, tunda baka jan ambace ta a can ba. Ana ganewa da kyau ko? To duk irin waɗannan, aw matayin, ko kuma wani abin amfanin rayuwa, shine masu wa zalika min hayawanin, dabbobi wanda ba raƙumi ba, ba irin su doki ba. Ina fata an gane. Sannan aw mata'in, ko abin amfani, duk wani abin amfani da ɗan adam ka san zai amfane shi yana ƙarƙashin nan. Ya juzu iltiqatuhu, ya halatta ya tsuntuwarsa. Amma fagawa li'aminin, idan ka tabbatar kai amintaccen mutum ne, ƙadirin, kuma ka tabbatar kana da iko ala ta'rifihi, zaka iya cigiya. In baka da ikon ka iya cigiya, rabu da shi, ka ƙyale wani ya ɗauka wanda zai iya ta cigiya, dan za mu gaya ma kaifiya yadda ake cigiyar. Dan Allah ana ganewa. Sannan ka tabbatar kai amintacce ne, kai a karan kanka ka san ba amintacce ba ne, zaka iya ci, kar ka ɗau dukkan mutane ka je ka ci, kar ka tsinta, ya karɓi da shi. Yanzu Allah Allah ake hadda wani ma sai ya rinƙa ma addu'a Allah ya sa kai tsintuwa. Wato kaga yana nuna mana jahilci fa na rayuwa, yana nuna mana tsintuwa wato kamar wani abu ne wanda ya naka ne ko, tunda akwai wanda ne ya gaje na ce Allah ya sa duk inda ya Allah ya sa wani kai tsintuwa, Allah ya sa kai tsintuwa, wai addu'a yake ma Allah sa kai tsintuwa, wato kamar wani arziki ne naka. Ka gane, wanda ya zama ma garari fa, garari ne fa, dukiyar wani ne. Idan ka tsinta, ni sai in ce kai tsintuwa ma a gare ka garari ne, domin za ta zama ma amana ne, za ka kiyaye man ne. Kamar ɗan uwanka ne ya kawo dukiyarsa ya baka amana, ka iya bacci?
Ka yi sakaci ta ɓaci? To in ka yi sakaci wannan tsintuwar da kai ta ɓata, wallahi ka biya. Kuma sai Allah ya kama ka ranar alkiyama. Sai sa ka ce li aminin, ya halatta tsince ta, amma ka san wanda yake tsintuwar. In ka san kai ba amintacce ba ne, kar ka yi, rabu da ita, Allah zai kawo amintacce. Qadirin, kuma mai iko, ala tarifihi, da zai iya yin tarifi. Saboda me aka halatta? Lima fihi min hifz malil muslimi, saboda wajibi ne kiyaye dukiyar musulmi. Ka takhalisi, daidai yake da karatun da muka yi a wancan satin, da aka ce tseratar da dukiyar musulmi, da aka ce in ka tseratar da ita, aka ce ya halatta baka wani abu ko ba a saka ba. Ai mun yi ko? An gane, bawon mutum ya gudu ya ka kamo mar, ko ga dukiyarsa za ta faɗa ruwa, ko zai asararta, ka kwato ta, ko an ƙwace mar, ka kwato mar, aka ce a biya ka ko. Da wannan ma haka yake. Wala yajibu akhadhuhu, dan haka ba wajibi ba ne tsuntuwa. Yasa ga an ce ya juzu, ba inda tsuntuwa ta zama wajibi, li'annahu amanatun, domin amana ce. Dan haka falam yajib kal wadiya, kamar ajiya ce. In mutum ya zo cewa na gajiya kana, ka ce a'a, gaskiya ba zan iya ba. Ba a ce ai karata ce dole ka karɓa, a'a, ba dole ba ne in karɓa, ni gaskiya ba amintacce ba ne, ba zan iya kullum mara dukiya ba. Ka tafi dan Allah, ka shelata, ka zagaya, ka lalubi amintattu. Kanu ya tadafa'una an arba'in, sabon annabi suna ijewa kansu abu huɗu. Sabon annabi suna ijewa kansu abu huɗu. Duk wanda ya kawo ma sahabi, in ka kawo ma ajiya, ya ce ka tafi wajen wani ya fi ni cancanta, ba sa karɓa. Allah sai in ta kure ma za ka karɓa. An gane? Kanu ya tadafa'una an arba'in, kaji da yake nan ko? Eh, wa an me? An gane, shugabanci. Duk inda aka ba su shugabanci cewa suke a'a, ranka daɗewa ne ya fi ni cancanta shugabanci. Ka ga inda muke rububin karɓar shugabanci mu yanzu. Ake a'a, wane ne ya fi ni cancanta. Wa anil futiya, kaji na uku kenan. Ina fa an gane fatawa. Duk sabon annabin da kaje kai mata tambaya zai ce a'a, wannan ya fi ni cancanta, ka je ka tambayi malam wani a garin ku ba wani. Madina fa aka zo. Daga dan garin ina ne? In ji Abdullahi dan Umar kenan, ya ce dan Kufa ne, je ga tafi akwai Abdullahi a can dan Mas'udu. Daga ina gari kake? Daga Sham, akwai su Abu Darda a can. A wani gari kake? Misra, akwai su Abdullahi dan Amr a can. Duk sai ya jora masu abin me yasa ka bar ka taho nan? Kanu ya tadafa una an 40. Na manta na hudun. Allah ya sa ni tuna shi. Eh, amma huɗu ne. Kanu ya tadafa una an 40, anil wadi'ati wa anil amanati wa anil me wa anil wilayati, ashe na faɗa, wa anil me wa anil futiya. Kaji su hudun. Ba sa karɓar, an gane, wato amana, ba sa karɓar wadi'a, ajiya, sai dai su tura kai zuwa wanda ya fi su. Ba sa karɓar shugabanci, ba sa ainihin karɓar fatawa. Ka yi musu fatawa ya sun ce ka je unguwarku akwai malam wani. An ga nan da nan ya ba da amsa malam, kuma amsan nan ba daidai ba ne, ba yi da karatun malam. Wancan ya fi shi cancanta, ya fi shi ilimi. An gane? Wallahi duk sabon annaba ka suke, inda sun san da wanda bai cancanta ba za su yi ko su shiga ba. To kai ma yaka ce a'a, ya ka batta tun da ka san baka cancanta ba, wani zai zo ya ɗauka wanda zai alkinta wa ɗan uwansa mumini dukiya. Amma yanzu rububi kuke yi, ba ku cancanta ku yi shugabanci ba, amma kuna rububi saboda kun mai da shugabanci sana'a, kun mai da shugabanci hanyar cin abinci. Wai ya billahi, hanya ce ta arziki tabbas shugabanci, amma bala'i ce, masifa ce ga wanda bai ba da haƙƙinta ba. Ina fata an gane, hanya ce tunda za a ringa dan baka salaranka. Da Allah ana ganewa. Eh, in kana neman yanzu kai arziki da gaggawa, arziki kamar yadda Alhariri ya faɗa, hanya huɗu ce ta hanyar arziki: at-tijara wa zira'a was sina'a ko wal imara. Ai su ne hanyoyin arziki. An gane ko? Al-imara shugabanci, wa tijara kasuwanci, wa zira'a noma, an gane, wa sina'a da sana'a. Dukkan wannan hanyoyin arziki ne, amma kowanne daga cikin in ka shiga akwai masifarsa, akwai bala'insa. Kowanne akwai bala'insa. Ka tafi ka je ka nemi karatu, shi kaɗai na ka zauna lafiya. Dan duk da ya gama yadda ya ce to kaga neman ilimi, ilimi a wannan shi kaɗai ne zaka ci arziki mu ci na hankali kwance, ka ɗauka ɗaukakar da ba bi ta da kulle a ciki, ba masifa, ba bala'i, ba takaici, ba dana shina, ba ran da za a ce an ƙwace iliminka. Amma kasuwancin ka ya ce wata rana sai ka ga jari ya kari, ballantana an fatauci kake, an gane ko? Ka haɗu da yanki da nafin su ƙwace dukiyar, ka sha da kyar, yan fashi su ƙwace dukiyar, shikenan ka dawo zero. Yace in noma kake he ka duka, he ka ci wahala, an gane ko? In ka tsoho ba za ka ƙara yin noma ba, an gane, dan ba za ka yi noma ba. In sana'a ce da mun ainihin kira kake, ya ce wahala ne da kira, duk inda ka tsoho ba za ka ƙara yi ba, an gane ko? In ɗaukar siminti ne wata ran ba za ka iya ba.
Kaji aka gane sana'a kenan. An gane da kyau ko? In imara ce, ya ce duk ran da aka tube ka kwanan nan za su shiga bakin ciki. Saura wata 4 zuwa 5. Daga ran da aka ce an cire ka daga mulkin nan, wallahi har su mutu suna fama da bakin ciki. Duk shugabanci yana da haka. Wallahi ko monita aka baka ran da aka cire ya kai bakin ciki. Mun sha gani wallahi. Matsalar shugabanci kenan. Wallahi duk ran da aka baka shugabanci kana nan kana jin gardin sa, kana jin daɗin sa, daga ran da aka karɓe hakka mutu. Wani daga ne yake kamuwa da ciwon zuciya. Mun sha ganin su. Ya lalace, ya rame. Kowanne ka ji illolinsa. Wannan kaɗan na gaya maka illoli ya faɗa nasa mai yawa. Ka karanta Maqamatul Hariri. Ina fatan an gane. Ina jin ko attijariya ce ko almece ce. Sannan daga baya ya ce to bari in gaya ma abin da ba a wulaƙanta ba a tozarta, ka je ka nemi ilimi. Shine ya ce shi ma ilimin da ya samu ne yanzu ya ɗaukaka yake cin abinci malam. Duk garin da ya je sai ya ci abinci. Abu Zaidin kenan. Duk garin da ya je malam. An gane, dan yana zuwa wani sa'in yana zuwa sai ya zarce masallaci kawai sai ya fara ba da karatu. Shi kenan sai gana ta kawo hadaya ko da alhairatu. Gane, duk garin da ya je malam ya ce kawai yana zuwa malam baya wani kawai ya je masallaci ya fara wa'azi. An gane, a to da an ga malami ne ko ya fara zuwa ya fatawa ko sai ɗauko abinci sai hadaya, ya ga an tara masa dukiya mai yawa ya zuba abin muhuna ya dora a jaki ya gaba. Ka karanta Maqamatul Hariri, ilimi kenan malam. To Allah ka datar da mu. Adabid Sani malam ya ce ka'ida ta biyu, luqratul hayawani. Mun gama da waccan ka'idar ko? Kaji kashe-kashen me? Wa alaikum assalam. Kaji kashe-kashen tsuntuwa guda uku kenan. An gane da kyau ko? Bari mu dan ƙara bayani a can wajen. Ina jin kamala. Allah rahma.
Me bambancin amana da ajiya?
To tana ciki ita ma. Eh, kamar ɗaya ne tunda dan an ce alwadi'a ba. Eh, tana ƙarƙashin amana. Eh, tabbat na jin damun uku ne ma na ce. Shawara ɗayan na manta. Al'amana wal wadi'a ɗaya ne, gaskiya ne. Al'amanatu wal wadi'atu duk ɗaya ne. To kaga daman na ce muku kano ta dafa una an 40. Na faɗa alwadi'atu ita ce amana. Wal me wal wilayatu wal me wal futiya. Shawara na uku, shawara na huɗu. Allah yadda na tana zan tanatar da ku.
Akwai ƙarƙashin wannan malam abubuwan, amma ba karatu ba ne wannan. Wani labari ne mai ƙayatarwa wanda Allah ya yi wata wani
Hasbunallah. Hasbunallah.
Masu ƙwace ne suka mai mashin a can kudu duka.
Subhanallah.
Suka ƙwace mashin ɗin. Aka kai shi asibiti.
Hasbunallah.
Suka fito da mashin ɗin nan wata lokal gwamnan nan yamma.
Hasbunallah.
Allah cikin hikimarsa da ya wata gwaninta irin tasa.
Hasbunallah.
Sai dare musu suka buƙaci ya kamata su tsaya su kwana, da safe sa ƙarasa gida. Inda za su roƙi wurin da za su kwana ɗin gidan mai mashin ɗin ne.
Alhamdulillah.
Kawai suka yi sallama, uban mai mashin ya fito, suka ce to Allah a taimake mu da inda za mu ɗan kwanta, dare ya ƙure mana, da safe za mu ƙarasa gida. Ya ce a to ai ba ku da aka karɓi mashin aka shiga cikin gida aka kashe. Gari na wayewa kafin su kinsa sai matar mai mashin sai ta ga mashin. Sai ta ce
Wannan mai gidanta ne?
Wane ne? Sai baban nasa ya ce ke to Allah ka kika mana shi. Mutumin da yana can yana aikinsa ya tafi aiki da kuma mashin ɗinsa bai yi baki baki sun zo da abin. Ya ce Allah wannan mashin ɗinsa A kira shi a waya.
Gaskiya ne. Yawwa.
Ana kiransa a waya. Sai ya ce ai gashi a gadon asibiti an masa duka, An ƙwace mashin.
An ƙwace mashin ɗin. Allah kenan.
Ta ce dama na gaya muku mashin
Kaji ko? Kaji ko?
Shi kenan kuma magana sai da yake Allah ya sa da tijo ne mai hankali mai haƙuri kuma. Sai ya ce to kai kaji. Sai ya kamo hannunsa ya ce zo mu je. Maza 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 ya fidda shi ya ce to ita kanka.
Ya ce su gudu.
Eh, ya ce in maganan nan ta fito to ka gama yawo.
Allah sarki.
Matasan nan kashe ka za su.
Gaskiya ne.
Shi Kenan aka ce to Allah ya baka lafiya, ga mashin nan ka
Ya dawo gida. Allah kenan, watakila na halali ne. Eh, Allah ya kubutar da shi. Jama'a, mu dora, mun gama da aka samu me aka samu alluqudati. Kaji kala uku ce, ko ba ka ba ne? Tsuntuwa an karkasa ta gida uku a shar'ance: da wacce in ka tsinta ba sai ka yi cigiya ba, da wacce ba a cigiya ka ƙyale shi abin nan yayi ta gararan ba har mai shi ya gani, da wacce za ka yi tsintuwa, an gane, kuma kai cigiyarta, an gane, amma ga wata halatta ga amintacce mai ikon yayi cigiya. Kisimi na biyu, abdabid thani, kai ka'ida ta biyu, luqdatul hayawani. Mun dawo za mu yi ma hukunci, za mu yi ma bayani akan tsuntuwar dabbobin can da aka ce ya halatta yi. Tsuntuwar dabbobi, ya akuluhu, in ka tsinta za ka iya ci, amma fa bi qimatihi, sai ka kai shi kasuwa an makima, sai ai makima 10,000 ne, sai ka zo ka rubuce kuɗin, an gane, sai ka yanka ku dabge alai sabi'u, ku ci kayan ku kawai. Da mutumin nan ya zo ya ce to na tsinci kayanka an makima 10,000, ga 10,000 ka. In ka ga ba za ka ci ba, aw ya bi uhu, ya ka je ka sayar da shi, amma ba sai an makima din shi ma ta amana kimar, sai ka sayar, wa ya hafazu samanahu, sai ka je ka kai kuɗin banki ka ajiye mar, ka rubuta rana kaza na tsinci tinkiya, na tsinci kaza, an gane, amma na sai da ita mai kima kaza, ga shaidu ga komai, an sai da ita 20,000, 50,000, kuɗin nan ka ajiye, ka rubuta, kai komai ka ajiye a gidanka ne ko kai banki ka ajiye, ka sanar da iyalinka, duran da ya dawo ɗauko kuɗi a bashi. Da Allah ana ganewa? Ka ji nau'i na biyu kenan ko? Nau'i na uku, aw ya hafazuhu wa yarji'u bi nafaqatihi, ko ka batta baka sayar ba, baka ci ba, sai ka adana ma ita, amma fa duk abincin da ka ciyar zaka ringa rubutawa, saboda ranar duk da ya dawo zaka ce na kiwata ma abun nan shekara 1, shekara 2, yau 20,000 nake binka na gudun ciyarwa. Shine wayar ji'u bi nafaqatihi. Kuna gane karatun? Shine wayar ji'u. Kaga dai baka kimanta ka cinye ba, baka siyar ka ajiye kuɗi ba. Nau'i na uku shine ka zo ka ringa kiwata ma kenan, shine ya hafazuhu, sai ka kiyaye, ka sashi a cikin garkenka, kai ma tila kana kiwo. Da Allah ana ganewa? Ka ringa sayar abinci, amma fa wayar ji'u bi nafaqati, sai in ka ce in ka ga dama ka ce ka yafe mar.
Amma in ta shekara ba za ka ce kuɗinta ya kai kuɗin ciyarwa. In ka ce naira 50 50 ma, 360.
Da kake ci da ita.
Eh. Ya kusan kuɗin dabbar.
A to ai kai wannan ciyarwa da kake daban, ko shi a wajensa ba zai ciyar ba? To ai shine kawai da ka adana ma ita kana ciyar mar, duk ranar da aka gan shi shekara guda ne ina cigiyarta kuma ina ciyar ma da ita. Kuɗin dabban nan, kuɗin ainihin wato ciyar wannan da nema, ba ruwanka da ya karuwa da ta, ai za ta ƙaru dama. In ta ƙaru kai za ka sayar, ai tasa ce, ai duk ƙaruwar ta mallakarsa ce, amma kai dai za ka koma ne da kuɗin ciyar wannan da kai a biya ka.
Eh, ai shi yanzu ta shekara ina ciyar mata, a ce ba ta haihu ba. Allah 50 50, naira 50 kullum, a ce ta yi wata 6 ma. Kuɗinta ya kusan kuɗin da zai biya ni in yanzu ya yi kuɗinta in za a siya.
In za a sai ta kuma wannan ruwansa shine na ce ma in ya ga dama ya ce to yanzu kurin a yi kimata ka ɗan bani cikon kuɗi na, misali, in ya ga dama, ai wannan ya danganta. Shi dai shari'a ta halatta ka adana mar, ka ci gaba da ciyarwa, tunda ko a wajensa shi ma ya ciyarwa zai, an gane. Kuma ba mamaki duk da ciyarwar da kai da kake faɗe kai a ce wai ciyarwar ka yayi kuɗin ta, ba lallai ba ne mala. A in aka ciyar da abun aka zo za a sai da shi, ai kimarsa ake kallo da kuma shekara da yana ciyarwa, ai ya ƙara girma. Sai ka ce kai kuma ciyarwar nan kawai ka ce kamar kuɗi zai baka ɗan ƙanƙani, ba lallai ba ne. Ai ta ƙara girma, girman da fiye da sanda ya taɓa ta ɗin nan, in za a sayar za a sayar da ita wajen 100,000, inda 50,000 ne. Idan an sayar da ta 100,000, kaga shi zai ɗau 50,000 ne, kai kuma ka ɗau 50,000 ko na ciyarwa da kai, shine ma'ana. Eh.
Za ta iya haihuwa.
Za ta iya kuma haihuwa, an gane. Da haihuwan nan kuma na waye? Na wannan mutumin ne dai, ba naka ba ne. Illa kai dai kawai zai biya ka kuɗin me? Kuɗin ciyarwar nan shine wayar ji'u bi me? An gane, bi nafaqatihi. Sai ya ce to na ciyar da ita, a ba kuɗinka. Yanzu an kiyaye wannan karatu? An gane? Mu shiga abdabidus salisu. Ka'ida ta uku, luqudatu ma yukhsha fasaduhu, tsuntuwar abin da ake tsoron lalacewarsa. Ka tsinci abin da zai yi lalacewa. An gane? Misali yanzu sai ka tsinci buhun ayaba. Ayaba ya lalacewa za ta yi. Sai ka tsinci me? Gurasa. An gane, buhu guda wacce ya cancanta ya kima a yi cigiyarta.
Ko ba haka ba ne ko? To amma in ta kwanaki, kwana 4, kwana 5, ai ana ta cigiya, ta me, sai ta bushe ko? Na fata an gane. Ya akuluhu bi qimatihi, da abin da aka san katsanta zai lalace an yi dan kwanaki, to yayi ka ci, amma fa ya ka kimanta shi ba. Sai ka kimanta gurasa nan za ta yi 5,000, sai ka ci karraba talakawa, karraba yan uwanka da dangi, ku ci cinye ta, amma fa ta 5,000 ce, in ya dawo sai ka bai 5,000 ɗinsa. Aw ya bi'uhu, a ka kasa ta ka sayar mana, sai ka siyar da ita malam, a rarraba ka kasa ta gida-gida a kantinka. A ayaba ce, ba mun ci ayaba ba, lemo ne, eh gwanda ce, sai ka siyar mar. Tattasai ne, na fa tumatir ne, eh ka siyar. In ka siyar, wa ya hafazu samanahu, sai ka ajiye makudinsa, ka kai banki ka ajiye, a rubuce rana kaza, lokaci kaza. Aw yujaffifuhu, idan wanda zai iya bushewa ne kuma ya daɗe a bushen, yanzu kamar tattasai za a iya busar da shi, kamar inibi nan ya kawo misali, za a iya busar da inibi, inibi kuma yakan shekaru, dabino za a iya busar da shi yakan shekaru mala, sai a busar da shi, sai ka ajiye mar, ana ta cigi yaran da ya zo ya ce abin kaɗan ya nirka, amma na busar da shi gashi. Dan Allah ana ganewa? Hanya nawa kenan? Hanya uku abin da zai yi lalacewa ko? Duk abin da zai yi lalacewa yana da hanya nawa? Yana da hanya uku ko? Hanya ta farko, ka ci amma fa da kimarsa, a kai za ka gaba ka cinye mala. Kuma yadda wani ya zo gidana aka dare ya zo mun, malam sun tsinci gurasa rabin buhu, haka ya zo mun, na ce a alhamdulillah, ku je ku rarraba ku ci, amma fa ka kimanta abin da ka sayar din. Haka ne, abu ne wanda za a iya biyowa baya, an gane ko? Eh, himmatul ausa din nasu za ta iya biyowa baya. Akwai wanda ya zo ya ce ya tsinci kaji, ka gane, kuma soyayyu wajen guda 10. Kaga soyayyu malam ai za su iya lalacewa, ka gane, sai a kimanta su. Ina fata an gane. Shi kenan sai ku zo malam, in ko ka siyar din dai, ka gargasa ka siyar, ko ku ci, ka ɗau biyu ka ci kai ma shauran ka ɗan sun siyar, an gane, ka kimanta ka rubuce duran da ya zo ka bai kayansa. Aw yujaffifuhu.
Nan wannan ce Rufaida.
Na jinka.
Sabon titi muna tafiya, na game mashin ɗin yayar.
Allah sarki.
Zan bi shi ba za ta abu nan, sai na ɗauka, kafin na bi shi na bi muna tafiya.
Ina.
Na neme shi na rasa, ni da ina tafiya gida na shanye.
Ya ka gabata da wata daraja sosai wannan, bata fi 500 ba ko? 700 ce. To kaga wannan ba lalle ne da ba, balantana ya san ma abin da za a iya takawa ne, abin da za a iya sha ne, an gane, ba zai dawo bai ce zai ta cigiya irin wannan, sai ka shanye. Eh to amma kuma sai ka kimanta dai yadda aka faɗa a shari'a dai, kimar sa ka san 700 ne, dan zai iya wataƙila ya dawo yana cigiya a ce an ga wani mai jar mota ya ɗauka kaza a baki ne. A kiyaye ka, ana ganin ka ce malam mutumin nan ya dawo, ko ba haka ba ne? Kaga yaka ce 700 ce gashi da Allah bashi mu dora ko. Abdabi da Rabi'u, ka'ida ta huɗu, al-luqudatu, tsuntuwa. To muna magana tsuntuwar da ba zai lalace ba kenan, irin mata'u, abubuwan abun amfani kenan. To ga wannan dokar, tu'arrafu, tsuntuwa ana cigiyar ta ne sanatan shekara guda. Ga kaifiyar tarifi din, nace zan faɗa ga kaifiyar yadda ake tarifi din. Kaifiyar ta'rifin luqudati, kaifiyar yadda ake tarifi, ba an ce ana cigiya ba. To yakunu tarifu awwala kullu yawmin limuddati usbu'in, an gane ko? Daga ran da ka tsinta to sai kai sati kullun sai kai cigiya, haka ake yi, kuma inda aka yar abin, an gane ko? To saboda me? Saboda me neman abin nan a satin farko zai yawaita zuwa duk abin da aka yar. To me wanda ya yar abin ɗin nan a satin farko da wahala yau bai zo ba, gobe bai zo ba, jibi bai zo ba, inda yake tunanin yayar. To kai ma inda ka te tunanin anyar, to za ka rinka zuwa wannan wajen, an gane, akalla ya kai sati kullum kana cigiya. Summa marratan, sannan sai ya koma so ɗaya min kulli usbu'in, a duk sati. Bayan ka yi sati kullum kana cigiya, saboda lalle mai shi zai yawaita zuwa a wannan satin farko. To daga nan ka koma duk sati ka rinka cigiya, an gane, a daidai inda yayar, a kuma daidai lokacin da kake tunani yayar. Fi shahari al'awwal, a watan farko, ina fatan an gane ko, a watan farko duk sati sai ka je kai cigiya, duk sati sai ka je kai cigiya a watan farko da wannan bawan Allah ya yadda kayansa. Summa marratan fi kulli shaharin, idan duk satin farko kayi a watan farko fa da aka ce an yi wannan tsintuwar, to sai ka koma kuma fi kulli shaharin marratan, duk wata sai ka rinka zuwa daidai wajen, an gane, kana yin cigiya, amma kuma za ka ƙara da majami'in nasi, masallatan mutane da inda mutane suke taruwa, kasuwanni, ƙofar masallatai, An gane ko? Lokacin sallah da kuma daidai inda ka san mutumin yayar, sannan za ka ƙara a wannan kuma duk wata ne, duk wata so ɗaya. Amma a duk wata ɗin za ka ringa zagaye kasuwanni da masallatai, ba fa na wani garin ba, na wannan garin, na ariyar guraren. Ina fata an gane, da ka san an yi wannan ainihin abin za ka ringa zuwa, don ba mamaki yana kasuwa sai ya je, yana masallaci sai ya je. An gane da kyau ko? Eh, yana wajen taro ne na mutane sai ya je. Wa hadha tariquhu wa yuksaru minhu, amma fa zai yawaita zuwa yin cigiyar, in gane, inda ya tabbatar ya tsinta. An gane, zai rinka yawan zuwa nan gurin yana cigitawa. An gane, wa fil waqtil ladhi, a kuma daidai lokacin da ya san ya tsinta, da azhar ya tsinta, ba mamaki mutum ne ya rinka zagayewa daidai azhar din, da asuba ne, da yamma ne, daidai wannan lokacin sai ya rinka zuwa, sai ya rinka cewa man za minhu kaza, wane ne abinsa kaza ya bata. Sai ka faɗi irin abin, ba filla filla za ka yi na fasalin abin ba. Ya zakuru jinsa, ya ambaci jinsin abin. Aw ya ƙulu, ko ya ce shay'un. An gane ko? An yarda wani abu, an yarda wani abu lokaci kaza, kawai ba sai ya faɗi abin ba. An gane ko? Eh, rana kaza, yau sati kaza kenan. An gane, daidai azhar an yarda wani abu. Wala yazidu, kada ka ƙara akan siffofinsa dai. An gane da kyau, wata siffa daga ciki dai lallai sai ka ringa ɗaukowa kana faɗa, ba siffofinsa gaba ɗaya ba. Ka kiyaye siffofinsa, amma siffa ɗaya biyu ya halatta ka faɗa, saboda in ba ka bayan mutum ya ringa tunanin ba nasa ba ne. Ya ji an faɗa abubuwa, bai faɗa an faɗa wata sura siffa ƙwaya ɗaya ba, hewa zar lallai ya ji siffa ɗaya daga cikin abin da ya yar, ko siffa biyu. In siffar abin biyar ne, kar ka faɗe ta duka, sai ka faɗi ɗaya daga ciki, biyu daga ciki. Idan mai ita ya zo ya siffata ta da siffar duk da ka tabbatar haka take, to kai kuma wajibi ne ka miƙa mara ita, ba kuma ka ƙara cewa ka ƙara ƙirƙiro ɗinsu kuma siffofi ba. Saboda abin da annabi ya faɗa, annabi ya ce arrifaha sanatan, kai cigiya shekara guda, fa in lam tu'tarab, idan ba a sami mai ita ba, fa arif ifasaha. Ina fata an gane, ka ainihin dan sanar da madaurinta, summa kulha, sannan ka iya ci. Fa in jaa sahibuha, idan mai ita ya zo, fa addiha ilayhi, ka bashi ita, sai ka bashi kuɗin ko da ka cinye. Ma'ana ba za ka cinye ba bayan shekara, in dai ba wanda zai lalace din can ba ne ba. Mun faɗa ba, in ma mun faɗi nau'o'in abin da zai lalace ba, ba wani lalacewa da zai ba ka da ikon kai ta amfani da shi ka sarrafa shi sai yayin da kai shekara da irin waccan kaifiyar. Dan Allah kuna ganewa ta yadda ake cigiya. Bayan ka yi shekara guda, to sai ka ɗau waɗannan matakan. Istamti biha, haka hadisin ya ce, ka iya amfani da shi. Au kulha, ko ka ci, wa illa fa hiya kasabil malika, sai ka sa ta a dukiyarka. Summa tadkhulu fil mulki qaharan. Malam annabi ya ce bayan kayi cigiya shekara guda, to ta shiga cikin mulkinka. Me yake yayi siffarta? Shine kamar da na gama, za ka ɗauka hotonta, an gane, ka iya rubucewa rana kaza ga watan kaza a daidai lokaci kaza, an gane, minti kaza, lokaci kaza na tsinci abu kaza. Ina fata an gane, mai siffa irin kaza da kaza da kaza, a mazubi kaza da kaza, 20,000 ne, 30,000 ne, a'a nau'in abin kaza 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 kaza, duk ka rubuce, ka ɗau hoton abin ka sa, ka ɗaure, ka ɗaure, a ɗaure, a ɗaure, a adana, sai ka zo ka sa kuɗin ka ci gaba da adanawa, ka ci gaba da kulawa. Dirrin da ya zo sai ka bashi kayansa. Shine ba'a da hifizi sifatiha, bayan kiyaye siffata. Ina gana nan za mu iya tsayawa. Allah madaukin sarki ya ainihin taimake mu. A wata ruwayar shine an hadisin Ubay bin Ka'ab kenan, bari mu karasa shi. Yace na zo a zamanin Annabi na tsinci wani buhu na kuɗi, fihi mi'atu dinarin, dinari 100 ne a cikin wannan buhun. Sai na je wajen Annabi na ce ya Rasulullah, ga tsintuwa na yi. Sai Annabi ya ce an rufa haulan, ya ga garin cigiya shekara guda. Yace na je ne shigiya shekara guda, na ƙara dawowa. Annabi ce je ka ƙara cigiya, ci gaba da cigiya shekara guda. Na ƙara cigiya shekara guda, na ƙara dawowa. Annabi ce ci gaba da cigiya shekara guda, na ƙara dawowa a shekara ta huɗu kenan fa. Sai annabi ya ce to je ka irge ta, ka kiyaye adadinta, ka kiyaye ainihin madaurin, ka kiyaye buhun. Idan mai ita ya zo, ɗirran da ya zo, ka ba shi kayansa. In bai zo ba, istamti biha Ka sa shi a kuɗin ka ci gaba da amfani da shi. Ka je inda aka san ka'idar amfani da shi din, mafi kankanta shekara guda. Amma in ka ƙara shekara ɗaya, ka ƙara shekara biyu, ai akwai masu irin wannan wadatar zuciyar da zaka iya ajiyewa ko taɓa ta ɗin ba za ka yi ba. Ina fata an gane, shekara ɗaya, shekara biyu, a shekara ta huɗu malam ka iya ci. Allah ya datar da mu. Ina ganin me ya tsaya a nan. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Wannan littafin shi ma Bulugul Maram din mu dan yi haƙuri. In Allah ya kaddara mana sati mai zuwa mun dora. Na ga lokaci ya taho ko? Yau mun dan jima da yawa. Ina jin kawo. Alaikum salam.
Malam, mutum idan kamar abin bai fi na 200 ba, da shi ma ba zai dawo ba, za ka iya ci sai ka ba da kuɗin sadaka?
Duk za ka iya. Eh, za ka iya. Dama ai kana makara ka zo ne? To ya ce ai wato za ka iya ba da sadaka kake nufi? Kai a matsayin ba za ka ci ba tunda ba an ce ma daman ka ci ba. An ce kai amfani ga kuma kai daga ci kai sadaka da shi yayi. Eh, sai kai wancan sadaka ko kuma kai wa kanka sadaka, duk da ya zama mallakar ka, saboda an ce dan adam ba zai yi bayawa ba. Wannan ka ci halali ne malam, ya halatta. Shine farkon abin da muka fara faɗi. Wa alaikum salam.
Malam, kamar dukiyar idan aka yi mata kima, to ka sa ta a cikin dukiyar ka juya, to shi ya yake?
Ma'ana da aka yi mata kima ka sayar?
Yawwa, eh, ka sayar da ita.
Ka sai da ita ba matsala ai, ba an ce ka kiyaye kuɗin ba, ka rubuce sai ka saka kuɗin daman a cikin dukiyarka kana amfani da su, duk da ya zo sai ka bashi.
Za a bashi.
Eh, a to dama iya kuɗin za ka bashi mana, tunda dai ai alkinta mu dukiyar ne, ko ba haka ba ne? Ko alkinta ta ne. Eh, amma fa bayan ka gama cigiya ɗin nan ba za ka saka ta cikin uwar kuɗin ka ba, ya ka shekara kana cigiya, tunda wannan dukiya ce ba wancan abin da zai iya lalacewa ba ne. Ina fatan an gane, tunda an ce ya hafazu samanahu, sai ka kiyaye mar dukiyarsa. Ka sayar kake nufi ko? Sai ka kiyaye mar dukiyarsa. To shekara ta yi bai dawo ba, an gane, bai zo ba, sai ka sa ta, tunda an ce ta dahulu fi mulkin qaharan, za ta shiga cikin mulkin ka dole, za yi istamti biha, in tafi biha, ka yi amfanuwa da ita, shikenan ka sa ta cikin jari ka ci gaba da juyawa. Duk da ya ka bashi iya kuɗin sa, ba za ka ce dan ka juya ta ba, kai na san abin da kake so ka ce kenan, wai har da riba za a bashi. Ina fata ana ganewa da kyau ko shi kake faɗe. Akwai wani mai tambayar, ina jin ka.
Da ake kaiwa.
Na Lahadi na ce na da shi Asabar, ku yi haƙuri don Allah. Karatun da muke Lahadin da na ƙara da shi Asabar, ku yi haƙuri. Na gano Lahadin na je karatu ɗin can ɗin ma akwai wani uzuri ne da ya sa ɗin haka. To na je karatu Maɗatai, kuma wani sa'in sai a ɗan turke ni ko mu shiga mutum ko wani baƙo na. Ina fatan an gane da kyau ko. Sannan in taho, to kuma ranar Asabar da ban da karatu gaba ɗaya, ban da karatu. In Allah ya yarda mu da shi Asabar ɗin, Allah zai dafa mana insha Allah. Dan Allah ku ji ko kowa a gaya mana mun da karatun mu da muke na arba'una hadisan ɗin nan, an gane, fi kulli hadisan khasalataini ranar Asabar kamar yadda muka saba. Allah ka datar da mu wannan Asabar din insha Allah zan zo, za mu ci gaba da yi. Ai bayan isha'i muke yi, bayan sallar isha'i ne muke yi, saboda ana karatun Qur'ani a masallacin. Da ba a karatun Qur'ani ne da sai mu rinka yi bayan magariba din. Da Allah ana ganewa. Wa alaikum salam. To ladan tsintuwa ai gaskiya dai a nan ka ji shi, ai baka ji ba, amma dan ka ba mutum ba laifi ba ne, domin yana cikin maganar wancan abu da aka ce aka je ka kwato wa mutum abinsa. Ba mun faɗa ba a karatun da muka yi wancan satin, muka ce idan ka kwato mutum bawansa aka ce ya cancanta a biya ka. Ai mun faɗa haka, kuma ba izini ai ko da izini? Babu izini. Mutumin da ka tsinta dukiya ka alkinta mai ita, dan ya kawo na biya baka ba laifi ba ne, amma ba ce lalle ka ce sai ya biya ka ba. In bai baka ba, ba ce lalle a shari'a dan ba ka ji babun da sai ka ji mun ce to duk wanda ya tsintuwa ya adana ma ku shekara guda dole ka biya shi. Ina fata an gane. Shi yasa ka ce ai ba wajiba bace, ja'iza ce. In ka ga dama ka tsinta ka alkinta mutum, in ba ga dama ka ƙyale wani amintacce ya zo, in ba ga dama ba ɗauki ka kai wa hukuma. Magana daga wannan yake kenan, yake cewa hukuncin da ake kai mai gari an san mai gari zai iya, hukuma za ta iya. Ka tsinci abu wajibi ne, balantana ka ce sai an biya ka. Ai da mun ba wajibi ne ka alkinta ma ba, ko ba haka ba ne? Taimako ne shi, an gane. In ya zo ka bashi, sai ka ga kai ba za ka iya ba, tafi ka kai wa wanda zai iya. Yanzu muna da guraren ajiye ajiye a Saudiya, duk suna da shi. Mu ma a hukumar nan akwai baitul mali, kai wa hukuma ta adana maka yansa, shikenan ka kuɓuta. Kai wa mai gari, kai wa mai unguwa, ba ka kuɓuta ba? Sai ka ajiye, sai ya zo ka ce dole sai ya biya ka ladan tsintuwa. Ba kana ba ne, babu wannan.